To in kai haka sai ka ɗaga hannunka ka faɗi buƙatarka. Abinda suka ce la taqumu min maqamika hatta tuqda hajatuka, da izinin Allah ba za ka bar gurin nan ba sai Allah ya ce abin nan da ka nema an maka. Allah ya mana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan aikin da ake gani Ismul Azam ne, wato Suratul Hashri ƙarshenta akwai sunayen Allah masu girma a ƙarshe. Saboda haka bayin Allah suna da tasrifatu da suke yi daban-daban daban-daban da wannan suna, da wannan ayoyi na ƙarshen Suratul Hashri. Shine faɗin Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun wallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwar rahmanur rahim wallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. To wannan ayoyi na ƙarshen Suratul Hashr sun ƙunshi sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, asma'ullahi husna ga sunan da yawa, wanda a cikinsu akwai al-ismul a'zam. To aikin da ake yi za ka yi ana yin sa, wato shi aiki ne wanda yake tsarfata ainin, wato neman gaggawar buƙata, neman saurin buƙata. Akwai aiki na buƙata, akwai kuma aiki na son wato buƙatar ta zo da gaggawa, a samu result, a samu wani sakamako a kai. To da haka tunda aiki ne da yake ƙulle da ismul a'azam, to sai ake neman gaggawan biyan buƙata da waɗannan ayoyin. So za ka yi alwala, ka zo ka yi nafila raka'a biyu, ka ƙullace niyyarka da kake so ka yi aikin a kai. To sai ka yi istighfari 100, ka yi salatin annabi 100, ka yi haila 100. Wannan ayoyin da na biya daga lau anzalna zuwa ƙarshen sura, to sai ka biya su adadin bismillah so 19 kenan, adadin harafan bismillah so 19. To idan ka biya so 19, to sai kuma ka ja salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, wato zuciyar zuciyar Alƙur'ani. Kaga dai can sunayen Allah ne birjik a cikin waɗancan ayoyin. Ita ma wannan ayat wato zuciyar zuciyar Alƙur'ani, wato zuciyar Yasin kenan, sunayen Allah uku ne a ciki na jamala. Akwai salamu, akwai kuma rabbu, duk da rabbu shi wannan suna ne wanda yake ya ƙunshi komai da komai, jalala da jamala. Sannan kuma akwai rahimu wanda shi ma sunan jamala ne, guda uku. Saboda haka sai ka karanta ta ita wannan aya. Bayan ka karanta waccan ayoyi su 19, to sai ka karanta ita wannan ayar sau 170, sau 170, 170. To in ka yi haka sai ka ɗaga hannunka ka faɗi buƙatarka. Abinda suka ce la taqumu min maqamika hatta tuqda hajatuka, da izinin Allah ba za ka bar gurin nan ba sai Allah ya ce abin nan da ka nema an maka. Allah ya mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.